Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Babban Yaro na marubuciya Binta Umar Maman Abdulwahab, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. A ci gaba da danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Raina a ɓace na ce ka ji tsoron Allah a duk inda kake. Babu yabo babu fallasa ya ce to malama, na gode da wa'azi. Ƙofar motar ya buɗe shi ma ya fito idonsa sakaye da gilas mai duhu. Na ji yana faɗin wannan unguwar taku banda dalilin ku ban taɓa shigowa cikinta ba. Banza ne da shi na tsallaka titi ya biyo bayana cikin yanayin tafiyar shi ta jarumai ya zo ya wuce ni. Da sauri na bi bayan shi domin kar ya wuce gidan. Tsayuwa ne ƙofar gidanmu har ya ƙaraso ya tsaya muna kallon juna. Na ce sai ka bari in sanar da masu gidan. Oke ya ce yana bin gidan da kallo. Shiga ne na bar shi tsaye a gurin. Mamaki yake sosai yanzu dama a cikin wannan gidan Asma'u take rayuwa. Duka girman gidan bai kai ɓangaren mai gadin gidan shi ba. Gyaɗa kansa yake yana duban 'yan gujub-gujub ɗin gidajen da ke layin namu. A cikin zuciyarsa yake faɗin talaka na ganin rayuwa. Me zai hana ba za a yi zazzaɓin malaria ba? Ga kwatoci duk sun bi ko'ina, sauro da ƙudaje duk ko'ina sai ka ce bola. Tsaye na gan shi jikin bango hannunsa naɗe a ƙirjin shi. Na ce to shigo. Gaba nai yana bi na a baya. Umma na zaune gefen sabuwar tabarmar da ta shimfiɗa, ta sanya hijabi fari a jikinta. Ya shigo da sallama a bakinsa. Cikin ladabi na ga ya tsaya bakin ƙofar ya cire haɗaɗɗen takalmin ƙafar shi, sanye da wata lafiyayyar safa ya ƙarasa kan tabarmar. Umma faɗi take sannu da zuwa yaron arziki maraba lale. Zama ya kan shi a ƙasa ya ce barka da yamma Umma, na same ku lafiya? Umma ta ce alhamdulillahi, ya ƙoƙarinka da fama da jama'a. Ya ce alhamdulillahi. Ya mai jiki kuma? Ta ce jiki ya yi sauƙi, ai ba wani tsanani ba. Amma Asma'u ta taso ka. Murmushi ya tare da faɗin dama yau na yi niyyar in shigo mu gaisa sai kuma take faɗa min momi na babu lafiya. Umma ta ce wallahi kuwa tari take fama da shi amma da sauƙi dai tunda Aminu ya siyo mata magani ta sha ta samu yin bacci. Ya ce to alhamdulillah Allah ya ƙara sauƙi. Yanda suke hira da Umma sai abin ya bani mamaki kamar wanda suka shekara da sanin juna. Umma sai shi mishi albarka take da faɗin muna ganin taimakon talakawa da kake yi a garin nan muna jin daɗi. Ubangiji Allah ya tsare ka ya kare ka daga sharrin masu sharri. Ya ji daɗin addu'o'in da Umma take masa ga yanayin yadda yake amsawa ma. Mimi da ke kwance a ɗaki tana bacci kamar a mafarki ta ji muryar shi. Firgigit ta tashi ta zauna ƙirjinta ya yi mata nauyi sosai. Kowa ta fito tsakar gidan tana dafa bango. Ni ce na fara ganin ta, ganin kamar tana ƙoƙarin faɗuwa ya sanya na je da sauri na riƙe ta muka ƙarasa kusa da su Umma. Ta ce yauwa ai ga ta nan ma ta tashi, sannu Mimi. Zaunar da ita ne kusa da shi na matsa gefe. Amjad mamakin ramar Mimi yake. Duk da yake dare ne kuma tsakar gidan babu wadataccen haske sai da ya fahimci tana jin jiki. A hankali ya ce momi na ya jikin? Ashe haka abu ya tsanani? Cikin sassanyen murya ta ce jiki da sauƙi. Gyaɗa kansa ya tare da kallon Umma ya ce kun je asibiti da ita kuwa? Kafin Umma ta ce wani abu ya Aminu ya shigo gidan. Gabansa ne ya faɗi ganin mutumin da ke zaune a gidan. Ga kwashi kuma kusa da jininsa Mimi. Suna kusa da kusa. Lokaci guda ya ɓata fuskar haɗe da yin kicin-kicin da ita. Sama-sama suka gaisa da shi yana mamakin me ya kawo shi. Zama ya gefen rijiya yana sauraron maganar da suke yi da Umma. Umma ta ce ba mu je asibiti. Gyaɗa kansa ya yi shiru na minti 2 ya ce gobe idan Allah ya kai mu zan turo direba sai a kai ta asibitin Malam Aminu Kano a duba ta sosai. Umma ta ce Allah ya albarka, ai da ka bari ma sai mu je asibitin Murtala. Hannu ya zura a aljihunsa ya fito da kuɗi masu yawa ya zube gaban Umma. Ya miƙe tare da faɗin zan wuce, Allah ya bata lafiya. Umma ta ce har da wahala kuma ai da ka bar shi. Shiru ya miƙa Aminu hannu su yi sallama. Rai babu daɗi Aminu ya miƙa masa nasa hannun suka yi musabaha. Takalmin shi ya sanya Umma sai godiya take masa ya fita. Umma ta kalle ni tare da faɗin ki je ki raka shi mana kin yi tsaye. Bayan sa na bi da sauri. Ya yi nisa sosai don haka sai da na ƙara da sauri tukunna na tadda shi. Yana ƙoƙarin buɗe mota na same shi. Ya ce amma na yi mamakin rawar Mimi, abin da kika faɗa gaskiya ne. Ƙwarai kuwa Mimi na son ka sosai kai kuma kana yaudarar ta. Shiru ya yana tunanin tabbas abin da Asma'u ta faɗa gaskiya ne.
Baya jin daidai da ƙwayar zarra na son Mimi a zuciyar shi. Yana yi mata so ne kawai irin na musulunci, sai kuma na sunan mahaifiyarsa da take da shi. Ajiyar zuciya sauke tare da faɗin, Allah ya bata lafiya. Na san ni babu laifina a nan, gaskiyar magana ko yanzu aka ce an bani ita, zan aure ta darajar san da take yi min. Shiru na masa domin na rasa abin da zan ce da shi. Ni kaina al'amarin Mimi yana bani tsoro. Mota ya buɗe ya shiga tare da faɗin, ni zan tafi, zan kira waya insha Allah. Matsawa ne daga jikin motar ba tare da na ce mishi komai ba. Ya ja ya tafi. Na lura jikinsa duk ya yi sanyi. Ina komawa gida na tarar da Aminu ya tasa Umma a gaba sai faman bala'i yake mata. Ina shiga ya hau ɗura min ashar, wai me yasa na gayyato Amjad gida. Wallahi komai kulafucinsa ba za a bashi Mimu ba. Masifa yake kamar zai dake ni. Umma ta ce kar ka sake ka doke ta Aminu. Sam Asma'u ba ta da laifi, kai ne da idonka ya rufe kake ganin tana da laifi. Kan Mimi ya dawo cikin harguwa ya ce wallahi Mimi ko mutuwa zaki ba zaki aure shi ba. Sai dai idan ki mutu ni da shi mu rasa, amma ina ji ina gani ba zan bar masa ke ba. Yana gama maganar ya fice daga gidan a fusace. Mimu ta fashe da kuka, tari ya sarƙe ta, aikuwa ta dinga yi babu ƙaƙƙautawa. Umma ta ja ta jikinta ta rungume ta sosai tana danne mata ƙirjinta. Hankalinta duk ya tashi. Da sauri ta ce Asma'u ɗebo ta murhu a shafa mata ko Allah zai sanya tarin ya tsaya. Da gudu na nufi kicin na ɗebo toka. Umma ta buɗe rigar Mimu ta shafa mata. Kamar ƙara ingiza ta ake haka tarin ya ci gaba. Na ce ina maganin? A ɗauko a ƙara bata Umma. Da ƙyar Umma ta ce ɗauko a ɗaki. Ɗakin na shiga da sauri na ɗauko maganin. Abin da na gani ya yi matuƙar gigita ni da bani tsoro. Wani irin jini baƙi ƙirin na gani daga bakin Mimi yana zubowa jikin Umma. Da sauri na jefar da kwalban maganin na kanta ina salati. Umma ko kuka ta fashe da shi tana tare jinin da hannunta. Baki na rawa na ce Umma jini ne fa. Ta ce Asma'u maza duba waje ki gani ko Aminu yana nan, ki kira shi mu tafi asibiti, abin ya zama babba. Da gudu na fita ko takalmi babu. Mimu duk ta galabaita iya galabaita, tari take sosai na jini sai zuba yake daga bakinta. Idonta sun yi jajir da shi sai ɗaga hannu take yi. Ni da Aminu muka shigo gidan hankalinmu a tashe. Yana ganin abin da yake faruwa ya gigice tare da faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fita yayi da sauri ya ɗauko mota. Ɗaukar ta yayi kacokan ya fita da ita da sauri. Ni da Umma muka rufa masa baya, zuwa yanzu na fara kuka tuƙuru ganin yadda numfashin Mimi yake hawa da sauka. A daidaita sahu har ƙofar gidanmu, don haka muna fita muka shiga saboda idanun jama'a. Umma ta rungume Mimi a jikinta, hankalinta duk ya tashi. Mai adaidaita ya ja muka tafi, shi ma hankalin shi a tashe ganin abin da yake faruwa, ya tausaya Mimi sosai. Murya a sanye Umma ta ce ki kira antinku a waya ki faɗa mata halin da ake ciki, sannan ki kira kawunta wato baban su Munnu. Wayarsa ya fito da ita da sauri. Kai tsaye asibitin Zana ɗan adaidaita ya sauke mu. Aminu ya sallame shi, mu kuma muka taitayi Mimu muka shiga da ita ciki. Har yanzu tarin take, idanuwanta a rufe, gaban rigarta duk ya ɓaci da jini. Wani ma'aikacin gurin ne ya ƙaraso gurinmu da sauri da wani keke. Dama mun san ƙa'idar asibitin. Mimu muka ɗora a kan keken, ya ja ta da sauri ya shiga da ita ciki. Tsayuwa muka yi bakin ƙofa duk jikinmu a sanyaye. Umma ta ce wannan kukan da kike ba shi ne zai bata lafiya ba, addu'a za ki mata kawai. Na ce Umma Mimi na bani tausayi, haka kurin za ta ja mana abin da ba za mu iya ba. Ta ce ita ma ba ita ta ɗora wa kanta ba, Allah ne ya ɗora mata. Saboda haka sai dai mu bar masa kawai komai a hannun shi. Ya Aminu kuwa kai kawai yake yi, kai kawai yake gaɗawa yana kai kawo a filin asibitin. Idan ka kalli fuskarsa sai ka rantse da Allah bai taɓa dariya ba tunda uwar shi ta haife shi. Shi ganinsa zuwan guy ɗin nan gidanmu ne ya dawo wa da Mimu ciwon ta sabo, ta inda har ya tsananta ta fara zubar da jini. Yana ganin dole ya miƙe tsaye akan al'amarin nan don nema ake a mai sakiyar da babu ruwa. Wani irin haushin Amjad yake ji tare da tsanarsa a cikin zuciyar shi. Ƙarfe 10 saura sai ga Anta Hauwa ta shigo asibitin, hankalinta a tashe take tambayar abin da ya sami Mimi. Umma ce ta dinga faɗa mata tun farkon al'amarin. Jama'ar gidan su Munnu da babansu ya shigo da motar shi asibiti. Aminu ne ya ƙarasa da sauri ya buɗe mashi motar. Ya fito tare da su umman su Munnu da ita Munnu ɗin, duk babu nutsuwa tare da su. Suka ƙaraso kusa da mu suna gaisawa da Umma, jiki duk babu nutsuwa.
Ya ce, "Ina Aishatin take?" Da ke haka yake kiranta. Umma ta ce, "Tana ciki tun ɗazu, dakta yana duba ta." Jingina ya jikin bangon yana sauke ajiyar zuciya. Mahaifin yarinyar ya tuno da yadda yake ƙaunarta da irin amanar da ya bashi kafin ya tafi, wanda har yanzu ba a san a wace duniyar yake ba. Tun bayan rasuwar mahaifiyar Mimu ɗin ya ji duniyar ta ishe shi, ya haɗa inasa inasa ya sallama da 'yan uwa cewa ya tafi neman kuɗi. Tun daga rana har yanzu ba su sake ganinsa ba, amma labari na zuwa musu cewar yana cikin ƙoshin lafiya. Kuma ba shi da zance dai sai na ɗiyarsa Aisha. Kusan awar Mimu ɗaya a ciki sannan wata nas ta fito ta ce, "Waye mahaifin yarinyar nan da aka kawo ta zuwa emergency yanzu?" Kawu ya ce, "Ga ni nan." Juyawa tai tana faɗin, "Mu je, dakta yana son ganin ka." Dukkaninmu sai muka ji kamar mu bi kawu mu ji me dakta zai ce mishi. Kawu da dakta ne a ofis, hankalin dakta a tashe ya cire farin gilashin da ke idonsa ya kalli kawu suka gaisa a mutunce. Ya ce, "Kai ne mahaifin yarinyar nan?" Jiki a sanyaye kawu ya ce, "I, ni ne dakta, Allah ya sa na ji alkhairi." Dakta ya gyaɗa kansa tare da faɗin, "I'm sorry to say, yarinyar nan tana cikin gararin rayuwa domin zuciyarta ta riga ta taɓu sakamakon tunani da damuwa da ta sanya a ranta. Bayan haka kuma akwai abin da take matuƙar so wanda aka hana ta shi, shine musabbabin ciwon nan nata. Idan ba a yi gaggawar kwantar mata da hankali ba, to ana iya rasa ta gaba ɗaya." Kawu ya share zufar da take tsatsafo masa a goshi ya ce, "Dakta, yanzu wane irin taimako za a yi mana?" Dakta ya gyaɗa kansa cikin nazari ya ce, "Taimakon da zan fara shine ku je gida ku rarrashe ta sosai. Ku lallame ta ta yi ƙoƙarin faɗa muku abin da take wanda ya sanya ta har zuciyarta ta buga. Idan kun san abin to sai ku yi gaggawar ba ta shi domin samun zaman lafiya da ɗorewar lafiyarta. Bayan haka kuma zan ɗaura ta akan magani, insha Allahu matuƙar aka bi doka za ta samu lafiya. Yanzu dai mun dakatar da zubar jini, insha Allahu babu matsala." Kawu ya ce, "Insha Allahu komai zai zo cikin sauƙi. Za mu bi Za mu kuma zauna da yarinyar domin mu tuntuɓe ta mu ji meye matsalar." Dakta ya gyaɗa kansa tare da faɗin, "Shi kenan." Rubuce-rubuce ya jikin wata takarda miƙa masa tare da faɗin, "Idan ka fita za ka ga famasi, sai ka je ka siyo waɗannan magungunan, insha Allahu komai zai daidaita. Amma ba yau za a sallame ta ba sai zuwa gobe. Dole za mu ga daidaituwar numfashinta." Kawu ya karɓi takardar da sauri ya fita. Yana fitowa muka miƙe da sauri dukkaninmu tambayarsa muke jikin Mimi. Da sauƙi yake cewa kawai ya nufi ɗakin magani. Dakta ya kalli Aminu tare da kawu ya ce, "Wannan fa?" Kawu ya ce, "Shi ne wanda zai aure ta." Dakta ya ce, "Zauna mu yi magana da kai." Aminu ya zauna kan kujera jikinsa sanyi ƙalau. Dakta ya ce, "Kai ne ka fi kusanci da ita sosai ko? Kai ne za ka fi sanin abin da yake damunta. Domin sai ta fi faɗa maka abin da yake damunta kafin ta faɗa wa iyayenta. Saboda haka ka yi ƙoƙarin rarrashinta ta sanar da kai meye matsalarta domin magance kada ka rasa ta. Kyakkyawar matarka cikin domin kada ka rasa kyakkyawar matarka." Cikin lokaci ƙanƙani ya Aminu ya shiru yana sauraron dakta da abin da yake faɗa mishi. Ba sai ya yi mishi dogon sharri ba, ya san ko me yake damun Mimi. Bai wuce soyayyar Amjad ba, wanda yake ganin akan ya sadaukar masa da ita gwara Mimu ta mutu, in ya so kowa ma ya yi asara. Shiru kawai ya yi har dakta ya gama maganar shi suka miƙe da niyyar fita. Aminu ya tsaya tare da faɗin, "Dakta, babu halin ganin ta a yanzu?" Dakta ya gyaɗa kansa tare da faɗin, "Ta samu bacci yanzu, sai dai gobe insha Allahu da safe. Sai ku shiga ku ganta kafin a sallame ku." Jiki babu ƙwari ya fita daga ofis ɗin. Fuskarsa na kalla na ga yayi kicin kicin. Gabana ya faɗi na saurin kallon fuskar kawu. Nan ma na ga babu sauƙi. Tuni kuka na tsananta na ce, "Ku faɗa mana ko menene?" Kafin baban su Munnu ya magana tuni na ɓarke da kuka. Umman su Munnu ta janye ni tana rarrashi na. Ni a lokacin sai nake ganin kamar za su ce Mimu ta mutu ne saboda yadda muka kawo ta asibitin. Duk ta fita daga hayyacinta. Can gefe guda suka tsaya suna magana, kawu ya ce, "Aminu, ni a iya fahimtata na fi tunanin Mimu ta sanya soyayyar wannan yaro da zai auri Asma'u a cikin ranta ne, wanda yake ƙoƙarin haifar mata da wannan gagarumin matsalar. Shi ne abin da nake tunani." Aminu ya gyara tsayuwarsa babu sassauci a muryarsa. "Gaskiya baba, babu mahalukin da zan iya barwa Mimi. Domin ni ma idan na yi haka zan iya shiga cikin tashin hankali. Wataƙila ma na haifi nata, tunda kowa ya shaida na fi son ta ita ba ta so na.
Saboda haka ni ina ganin kawai daga nan zuwa jibi a ɗaura mana aure da ita, sai a jira lokacin da aka sanya, sai a yi bikin. Idan ta ji labarin haka na san dole za ta haƙura ta fawwala wa Allah. Ka san dama an ce ƙiyayyar 'ya mace ba ta tasiri, ina ganin Mimu za ta haƙura ta zauna da ni. Kawu ya gyaɗa kansa yana nazarin maganar Aminu. Yaro yaro ne. Murmushi ya ce, Aminu kenan, kamar ka manta abin da dakta ya ce akan Aishatu. Jin labarin ɗaurin aurenku zai iya sanya zuciyarta ta buga gaba ɗaya ta mutu lokaci guda. Ko wannan shawarar taka ba abun dubawa ba ce. Aminu ran shi ya ɓaci da jin abin da kawu yake faɗa, muryar shi a kaurare ya ce, kai ya kake ganin za a yi? Kawu ya kalle shi cike da mamakin jin yana yi masa magana gatsal-gatsal babu wani ladabi. Ya ce abin da za a yi shine mu sama Aisha ta abin da take so domin samun tabbatuwar lafiyarta. Aminu ya watsa masa wani kallo tare da faɗin, kawu in na fahimce ka a nan shine kana so ka ce min in haƙura da Mimi in ya so ku bata wanda take so ko? Kai tsaye kawu ya ce shine abin da nake nufi. Aminu ya gyaɗa kansa yana murmushi mai ciwo ya ce impossible, ba zai taɓa yiwuwa ba kawu. Mimi ‘yarka ce, ni ma inda kara ɗanka ne. Na san ba za ka ba Mimu bare ba, ga ni a zaune. Ina so saboda haka yanda aka karɓi kuɗin aure na da Mimu to babu mahalukin da ya isa ya hana tabbatuwar aurenmu idan ba wanda ya halicce mu ba. Cike da ɗimbin mamaki kawu yake kallon Aminu ganin yadda yake wani irin huci. Ya ce Aminu ka fahimce ni mana, ba wai ina ƙin ka ba ne. Kafin ya ƙarasa Aminu ya ɗaga masa hannu a fusace. Ya ce kawu ga magana nan ta fito kana nuna min ba kai ka haife ni ba. Cike da ɓacin rai kawu ya ce rashin kunya za ka yi min Aminu? Ɗaga kafaɗa ya tare da faɗin babu maganar rashin kunya a nan kawu. Gaskiya ce ni na yi rantsuwa babu wanda ya isa ya hana ni auren Mimi. Ganin tsagerancin da Aminu yake masa ne yasa ya fusata shi ma ya ce Aminu in dai ni ne waliyin Aishatu to ba za ka aure ta ba. Ai kuwa sai ya ingiza Aminu ta inda ya shiga surfa mashi rashin kunya wanda ya jawo hankalin mu kansa dukkanin muka ƙaraso gurin tare da tambayar ba'asi. Abin da Aminu yake yi ne ya bala'in ƙona wa Umma rai. Ta cire hannunta ta zabga mashi mari. Cikin tsawa ta ce na ƙara jin bakinka a gurin nan Aminu sai na tsine maka. A tunaninka wannan tsagerancin da rashin kunyar da kake yi shine zai sanya a baka auren Mimu ko me? Kawu ya ce ƙyale shi ya zage ni son ransa lokacinsa ne. Wuce mu ya tafi can bakin gate ya zauna tare da masu gadi. Fada sosai Umma take wa Aminu ta ce haka ake soyayya da hauka Aminu? Ka fito da son zuciyarka a fili kana ganin mawuyacin halin da yarinyar nan take ciki shine zaka ce gwara ta mutu akan ka janye ƙudurinka akan ta? Me yasa ita lokacin da ka faɗi har ka kwanta a asibiti ta ce za ta aure ka alhalin ga wanda zuciyarta take so? Mimi yarinya ce mai ladabi da gudun ɓacin ran wani. Ta so ta faranta maka ta ɓata wa zuciyarta ba tare da ta damu ba. Ba tare da ta damu da nata farin cikin ba. Shine yanzu tana cikin halin rai da rayuwa kake mummunan magana a kanta. Aminu wannan ba soyayya ba ce. Umma ta ƙarasa maganar tana haki, kana ganin ta zaka fahimci tana cikin tsananin ɓacin rai da damuwa. Cikin kuka na fita hayyaci na ce wallahi tallahi Umma matuƙar ya Aminu bai janye ƙudurinsa ba ni ma ba zan aure shi ba. Sai dai mu zauna a haka kawai a aura mata wanda zuciyarta take so ta huta da wannan azabar da take sha. Umma ta ce ki kwantar da hankalinki insha Allah Mimi ba ta da miji sai Amjad. Dole a ba zuciyarta haƙuri a bata abin da take so. Ya Aminu ya kalle ni ya kalli Umma zuciyarsa na yi mishi wani irin ciwo. Ya ce Umma don ba ni da kuɗi ba ni da aikin yi ba ni da mota ba ni da babur ba ni da keken hawa. Kana ba ni da kuɗi a banki kuke min haka ko? Me ya laifina? Me ya aibuna a nan? Zan kula da Mimu zan tsare mutuncinta. Zan sanya ta farin ciki. Umma kar ku ƙware min baya akan Mimu. Ku duba halin da zan shiga a kanta. Soyayyarta tana iya kashe ni. Umma ni ɗanki ne ba za ki so wani bayan ni ba. Umma ki dubi ni da idanun rahama. Ki tuna so da ƙaunar da kike min. Umma ki bani Mimu domin ita ce farin cikin rayuwata. Ya ƙarashe maganar hawaye na zubowa daga idanuwansa. Umma ta zube a gurin tare da dafe ƙirjinta tana salati. Anta Hauwa da Umman Munnu suka riƙe ta hawaye ne ya fara zirarowa daga idanuwanta. Muryarta na rawa ta ce ya Allah ka yaye min wannan masifa da ta tunkaro ni. Allah ka sanyaya min ka kawo ƙarshen wannan badakala. Sai hawaye shar suka fara zubowa daga kuncinta. Duk taurin zuciya irin ta Anta Hauwa hawaye ta fara sharewa ganin Umma tana kuka.
Abin da zai sanya Umma kuka ba ƙaramin abu ba ne. Haƙuri kurum suke bata. Ni kuwa da sauri na bar gurin bayan na warce wayar Munnu da ke tsaye. Wani ɗan korido na nufa da ke cikin asibiti na fara neman lambarsa. Sai da ta yi ringin sau uku ba a ɗauka ba. Sai a na huɗun ne ya ɗauka, muryarsa da yanayin bacci ya sallama. Da sauri na ce, "Ƙanwar taka ta yi tsami, ƙwarnafi ya kwanta." Jin muryar yarinya ya sa shi miƙewa zaune da sauri haɗe da yaye bargon da ke jikin shi. Na ci gaba da cewa yanzu haka muna babban asibiti na Zana, Mimi a kwance rai a hannun Allah. Bayan tafiyar ka jini ya tsinke mata ta baki da hanci. Ta galabaita matuƙa duk ta dalilin ka. Ina ƙara faɗa maka duk abin da ya same ta kai ne sila, kai ne mujaza. Mahaifiyarmu ta zubar da hawaye akan haka, mun zubar da hawaye mu ma. Duk wani mai imani ya kalli halin da Mimi ta shiga a yanzu sai ya tausaya mata. Insha Allahu duk wani sharrin ka sai ya koma kanka, ka cuce mu, ka yaudare mu, ka azabtar da zuciyar Mimi akan son ka. Kullum kana faɗa mata cewa za ka, alhalin ƙarya kake yi. Wallahi matuƙar ka bari Mimi ta mutu baka yi wani abu a kai ba, ni ma sai na kashe kaina. Kamar wata mahaukaciya haka na ƙarashe maganar. Wata irin zufa ce take keto masa duk da cewar akwai AC a cikin ɗakin shi. Muryar shi sanyi ƙalau ya ce, "Asma'u." Saurin kashe wayar ne na zube a gurin haɗe da fashewa da kuka. Miƙewa ya da sauri ya duro daga kan gadon, toilet ya nufa ya ɗauro alwala ya fito yana kallon agogon bango. 3 saura na dare. Jallabiya ce a jikinsa sai gajeren wando, ya ɗauki wata rigar sanyi mai hula ya sanya. Agogonsa ya ɗaura ya ɗauki key ya fita da sauri. Rambo suka ji ana ƙoƙarin tada mota. Hankali a tashe suka fito daga gurinsu. Suna tambayarsa ya ce su koma kawai, shi ma yanzu zai dawo. Jikinsu duk babu ƙwari suka tsaya a gurin har sai da suka ga fitar shi daga gidan. Kai tsaye asibitin Zana ya nufa, zuciyarsa kwata-kwata babu daɗi. Abin yana matuƙar bashi mamaki. Shi dai ya san babu wata kalmar so da ya taɓa faɗa wa Mimi wacce har suke zarginsa da yaudara. Ta maganar aurenta kuwa ya faɗa ne saboda son da take masa, gami da ganin yadda suka shaƙu da Asma'u. Yana ganin ko ya aure su biyun ba za a samu matsala ba. Yanayin ɗabi'un Mimi da nutsuwarta gami da kunyarta suna ba shi sha'awa. Amma zallar so gangariya babu wanda yake wa sai Asma'u. Duk cikin 'yan matansa babu wacce ta samu wannan matsayi kamar ta. Hakika Asma'u tana da babban matsayi a zuciyarsa. Da wannan tunane-tunanen ya isa asibitin. Masu gadi suka buɗe masa ƙofar ya shigo cikin sauri suka biyo motar da gudu, yana fakin suka buɗe masa ƙofa suna yi mishi barka da zuwa. Amsa musu yayi babu yabo babu fallasa ya wuce ciki. Suka tsaya suna bin shi da kallo tare da tunanin wani dalili ne ya kawo shi asibitin. Suna zargin yau ya zagayo ne duba marasa lafiya da ba da tallafi kamar yadda ya saba. Murna suke sosai yau za a cika musu aljihu. Wayarsa ya fito da ita yana laluben lambar ta da ta kira shi da shi yanzu. Ringin ɗin wayar ne ya dawo da ni cikin hankalina. Wayar na duba sai na ga lambarsa. Da kamar kar in ɗauka wata zuciyar ta ce ɗauki ki ji me zai ce. Jin alamun an ɗaga wayar ne yasa ya ce ga ni cikin asibitin, ki fito ki yi min jagora har inda kuke. Bai saurari abin da zan ce ba ya kashe wayarsa. Fitowa ne daga gurin da nake. Har yanzu suna tsaye kan Umma sun yi mata rumfa, Aminu sai fifita yake mata. Anty Hauwa ta kalle ni tare da faɗin daga ina kike ke kuma tun ɗazu? Cikin wayan cewa na ce fitsari na je na yi. Raba ido nake a gurin ko Allah zai sanya na hango shi. Da yanayin tafiyar shi ne na gane shi. Sauri ne har ya ƙaraso gurin cike da mamaki suke kallon sa. Ya miƙa Aminu hannu suka gaisa, da ƙyar ya miƙa mishi nashi hannun kamar yadda ya masa jiya. Umma ya kalla ya ce Umma ashe bayan tafiya ta jiki ya rikice? Umma ta gyara zaman tare da gyara mayafin ta ce wallahi kuwa aman jini take sosai. Gaban shi ne ya faɗi jin abin da Umma ta ce, ya ce bari in ga dakto. Babu matsala insha Allahu komai zai zo da sauƙi. Binsa muka yi da kallo har ya shiga. Abun mamaki babu wanda ya hana ya shiga cikin ma'aikatan, sai ma ƙara gyara mishi hanyar wucewa suke. Kamar yadda dakto ya yi wa kawu bayani haka ya yi wa Amjadu bayani wanda ya gamsar da shi, kuma shi ma ya gane kan ciwon Mimi kamar yadda Asma'u take faɗa cewar ciwon sansa ne yake damunta. Ya ce dakta yanzu kun gama komai ko? Gyaɗa kai dakta ya tare da faɗin mun gama komai da su domin har sun je sun karɓo magani a famasi kuma yanzu na sanya nurse ta bata maganin. Babu matsala insha Allahu. Yanzu sauran su biyan kuɗi domin yanzu nake cewa nurse ta zo ta miƙa musu receipt. Ya ce kar ka damu insha Allahu.
Ka ba ni namba ɗin akawun ɗinku na asibiti sai a turo muku da haƙƙinku. Da sauri dakta ya ɗauki 'yar ƙaramar takarda da biro ya rubuta masa haɗe da miƙa masa. Ya san ba iyakacin kuɗin za su turo musu ba, dole sai ya musu ƙari, tunda dama ya saba kawo musu ziyara a asibitin. Har ya miƙe zai fita sai kuma ya tsaya tare da faɗin, yanzu babu halin in ga yarinyar. Dakta ya miƙe da sauri yana faɗin, a'a yallaɓai, za ka iya shiga domin ka ganta. Tare suka shiga ɗakin da Mimu take kwance. Sosai take baccinta, duk ta fige ta yi wani iri, har yanzu numfashinta bai gama dawowa normal ba. Dakta ya fita haɗe da jawo masa ƙofar. Ido ya tsira mata sosai yake kallon ta, mace har mace tana neman jefa rayuwarta a wahala. Domin shi a ganin shi wahala ce kaso wanda bai san kana yi ba. Bai taɓa tunanin son da Mimu take masa ya kai haka a cikin zuciyarta ba. Sai ya ji zuciyarsa tana ce masa dama wannan soyayyar daga gurin Asma'u ka same ta, da ka ji daɗi. Amjad mutum ne mai matuƙar son a dinga lallaminsa da rarrashinsa da kulawa da soyayya. Shi yasa yake addu'a Allah ya bashi mace wacce take da wannan azancin, domin matan ma suna suka tara. Ya fi minti 10 a tsaye a kanta yana kallon ta. Ƙoƙari yake ya ji wani abun wanda ya shafi so ya ɗarsu a cikin zuciyarsa game da ita. Bai ji komai ba sai dai tausayi da ya mamaye zuciyarsa. Ƙaunar da yake mata kuma saboda sunan maman shi ne kawai, wanda ba ita kaɗai yake wannan kulawar ba. Matuƙar aka ce kina da suna Aisha to za ki samu kulawa sosai a gurin shi. Agogon da ke ɗaure a hannunsa ya kalla, 4 saura na asuba. Gyaɗa kansa ya buɗe ƙofar ɗakin a hankali ya fita. Har yanzu suna zaune a inda suke, sai dai sun matso cikin wata rumfar kwano da ke gurin saboda sanyin asuba. Sosai suka ba shi tausayi, musamman Asma'u da ya ganta ta yi wujiga-wujiga da ita. Ga idanuwanta duk sun koɗe. Daga nesa ya tsaya tare da faɗin, Umma ni zan wuce, Allah ya bata lafiya. Umma ta ce amin summa amin, mun gode ƙwarai da kulawa. Kallo na ga yayi a fakaice sai kuma ya kalli Aminu da ke ɗauke ɗauken kai ya miƙa mishi hannu domin su yi sallama. Da ƙyar Aminu ya ba shi hannu. Amjad ya wuce yana mamakin abin da Aminu yake yi. Sai ka ce jahili, in banda dalili ya kai dalili Aminu ya isa ya ga inuwar shi ma, ballantana ya haɗa hannu da shi. Duk sanadin Asma'u ne. Sai da ya shiga motar sannan ya kira ta a waya. Ina jin wayar na ringin na ƙi ɗauka, Munu ta karɓa daga hannuna tana dubawa. Miƙa min ta tare da faɗin shi ne. Anta Hauwa ta ce sai ki tashi ki je, maybe akwai abin da zai ce miki. Kallon da Umma ta min ne yasa na miƙe da sauri na bi hanyar da na ga ya bi. Na gane motar tunda duk inda suke ba sa ɓuya. Bayan haka kuma gurin da haske. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. A yi saurare lafiya.